Bismillahirrahmanirrahim. Malamin mata ko ɗan iska. Babi na 18. Kar ku manta da like, comment and gode. Faida ya kai dubansa inda mama take zaune. Sai ya sunkuyar da kansa. Don har ga Allah bai san mama ta zo kuma tana falo ba. Har ƙasa ya durƙusa suka gaisa. Ya nemi guri ya zauna ya ce, "Mama, dama ina so in zo mu yi magana. Ina son in siyar da motata in kama wata sana'a." Mama ta girgiza kai tana cewa, "Ba za ka siyar da mota ba Fayyad. Abin bai kai haka ba. Ka kwantar da hankalinka, insha Allah zan baka takardun wasu manyan filaye wanda mahaifinka ya bari. Dama naka ne. Tun kana yaro nake ajiye da su." Ya sauka ya yi wa mama godiya, Zainab ma ta taya shi. Mama ta ce, "Na yi farin ciki sosai wallahi. Da na zo na samu kuna zaune lafiya kai da matarka. Allah ya dawwamar da zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninku." Amin suka amsa suna kallon juna cikin so da ƙauna. Farida, tun bayan zuwan Habibullah take fama da laulayin ciki. Ko da anti ta nemi shawara gurin mijinta akan a zubar da ciki, ya ƙi amincewa. Sannan ya nusar da ita akan yin hakan aikata babban zunubi ne. Haka dai Farida ta ringa laulayi kuma babu sauƙi ga masifar kwaɗayi. Hatta wayarta sai da ta siyar ta siyi ƙarama. Ita ma Android ce. Safiyar Asabar tana kwance a saman katifarta tana bacci kamar ko da yaushe. Saboda tunda ta samu cikin bata da aiki sai bacci da yawan kasala. Wani irin ciwon mara ta ji gami da ciwon baya. Ta tsala ihu. Wanda ya ja hankalin anti da take ɗakinta tana gyara gado. Da gudu ta fito tana kwala Farida kira. Tuni ta fita a hayyacinta sai uban gumi take. Sannan jini ya balle sosai, abin har tsoro ya ba anti. Ko da ta kira wayan mijinta a kashe. Cikin gaggawa ta taimaka mata ta ɗan gyara jikinta. Ta ba ta tsummo kara ta saka. Sannan ta riƙe mata hannu suka fito. Cikin ikon Allah suna fitowa suka samu mai mashin. Daga nan suka wuce hospital. Cikin gaggawa likitoci suka fara bata kulawa. Musamman na ƙoƙari gurin ganin jinin ya tsaya. Tunda gudan ɗan ya fita. Anti na harabar asibitin a zaune ta kira mijinta a waya. Bayan ya ɗaga ta ce masa suna hospital ta da Farida. Hankalinsa ya mugun tashi. Ya buga mashin ɗinsa ya wuce asibitin. Ya samu ganin doctor ya ce sai an saka mata jini. Mijin anti ya ce a duba nashi. Kasancewar yana iya bawa kowa. Bayan an gama da maganar jini aka ce wankin ciki. Ɗan kuɗin da yake tarawa zai siyar da mashin ɗinsa ya cika ya siyi napep. Idan Allah ya sa ya samu ciko. A ciki ya ciro 50K ya kawo ragowar abubuwan kuma ya ci gaba da biya. Duk abin da aka ce babu. Yana ƙoƙari gurin ganin ya kawo shi. Musamman su Maltina da madara da aka ce ya siyo mata. Fitowa suka yi zuwa gindin bishiya. Mijin anti ce, "Anya ba wani maganin kika bata ba?" Anti ta ce, "Wallahi babu ruwana." Sannan ta mayar masa da duk abin da ya faru. Kwanan Farida ɗaya aka sallame ta a hospital suka dawo gida. Jiki alhamdulillah sai dai ƙarfin jiki. Bayan wannan ta warware sosai. Tana zaune a ɗakin ta anti ta kira ta. Da gudu ta taho saboda anti ta yi kiran ne cikin ɗaga murya. Anti ta ce, "Kin ji sanarwa a gidan rediyo? Wai malamin mata ya mutu a jikin wata mata suna aikata baɗala?" Farida ta dafe ƙirjinta hankali a tashi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jikinta ya sanyi sosai. Ta fara tunanin, amma dai an raba shi da matar ko? Bata san magana ta ta fito fili ba. Anti ta ce mannewa fa suka yi ba na wasa ba. Kafin safiya ita ma ta mutu. Nan fa Farida ta sake kiɗimewa. Ta kuma gane babu mai yi sai Allah. Tuni dama ta kawar da zuciyarta daga saɓon Ubangiji. Tana zaune a tsakar gida yaro ya shigo wai Farida ta zo. Farida ta ce ba nan aka aiko ka ba. Anti na daga cikin ɗaki ta ce ki fita ki ga ko waye. Farida aka ce kuma babu wata Farida a unguwan nan bayan ki. Farida ta ce shikenan anti, bari in je in ga ko waye. Dogon hijab ɗinta ta ɗauka ta fita. A zauren gidansa tsaye yake cikin shiga ta alfarma. Ba fari ba ne sannan kuma ba baƙi ba ne. Za mu iya kiransa da wankan tarwaɗa. Ɗan risinawa ta yi ta gaishe shi ya amsa fuskarsa cike da fara'a. Sannan ya fara gabatar masa da kanta. Suna na Sagir, na san baki san ni ba. Amma ina roƙon alfarma ki amshi soyayyata saboda ba da wasa nake yi ba. Farida ta ce ikon Allah, daga haɗuwa sai maganar aure, ni ba budurwa ba ce. Murmushi ya kana ya ce na sani, hakan ne ma yasa na ji ina son ki. Ta yi murmushi kana ta ce Allah ya shige mana gaba. Daga nan ta saki jiki suka yi hira har ya ɗan ɗebe mata kewa. Da ya tashi tafiya ya bata kuɗi ta ƙi karɓa. Dole ya mata sallama ya tafi. Amma ta daɗa samun wani matsayi a cikin zuciyarsa. Satinsu ɗaya da haɗuwa ya turo iyayensa. Sun samu tarba ta mutunci daga wurin mijin anti.
Sati na biyu mai zuwa suka dawo da dukiyar aure wacce ta girgiza mijin anti da ita kanta Farida. 1 million. Mijin anti ya ce ba siyar da ita zai yi ba ai. Mahaifin Sagir ya ce zan ba da abin da ya fi haka saboda farin cikin ɗana guda ɗaya tilo. An saka biki wata ɗaya kafin ya tambayi Farida me take da buƙata, sai dai kawai ya ga ta kawo masa, musamman kayan ado na mata. Hatta kuɗin da ya bata kafin biki ta ba mijin anti, ya ce a nata ne. Ganin haka ya sa ta wucewa kasuwa siyayyar kayan abinci da duk wani abu da ta san zai yi amfani ta yi musu, sannan ta yi hanyar motar ta dawo gida. Mijin anti na tsaye suna magana da abokinsa a ƙofar gida. Kawai ya ga mota ta tsaya, Farida ta fito. Aka fara sassauke kayan abinci. Ya isa gurin Farida yana tambayar ta. Farida ta ce, "Baba, kai ne ka ƙi karɓa, ni kuma na ga ya dace in taimaka maka tunda babu abin da kuɗin zai yi min." Bai ce komai ba, ya taya ta shigar da kayan abincin gida bayan ya yi sallama da abokinsa. Anti ta tare shi da guda tana murna. Ta ce an samu kuɗi kenan. Mijin anti ya nuna Farida, ta sunkuyar da kanta. Kwance tashi asaran mai rai. Lokacin biki ya karato, ya rage saura kwana 3. Amarya ta sha gyara musamman daga gurin anti. Ga lalle da gyaran kai da kitso, duk ta yi sosai, ta yi kyau masha Allah. Ba ta da wasu ƙawaye. Yasa ko da ya tambaye ta akwai wasu shirye-shirye da take son a yi, ta ce babu abin da za ta yi sai walima. Sometimes takan yi mata kyautar kuɗaɗe ta ƙi karɓa saboda yana da yawan kyauta. Bayan an yi walima da sauransu, washe gari Asabar aka ɗaura aure. Anguwarsu ta cika da 'yan uwa da abokan arziki, musamman mijin anti. Duk 'yan uwansa, musamman mijin anti, har 'yan uwansa na ƙauye duk sun zo. Hakan ko ya yi wa anti daɗi. Zuwa yamma aka wuce da amarya ɗakinta. Dama mahaifin Sagir ya ce ba sa buƙatar komai daga gurin dangin Farida. Kowa sai da yi mamakin gidan Farida, domin kuwa ya ninka na Habibullah komai, musamman kayan alatu. Kowa sai masha Allah yake cewa har taro ya watse. Bayan an gama yi mata nasihohi, iyaye suka wuce gida, ya rage ita kaɗai. Ƙarfe 9 Sagir ya shigo da abokansa. Farida ta samu kyaututtuka. Bayan tafiyarsa ya janyo ledojin da abokan suka shigo da shi. Ya gyara naman a plate da janyo ta jikinsa. Ya fara bata a baki, shi ma yana ci. Suna korawa da juice. Ba su cinye duk ba, ya kai kicin da kansa. Yana dawowa ya umarce ta ta yi alwala. Shi ma ya je, bayan ya dawo ya shimfiɗa musu prayer mat. Bayan sun idar ya shafa kanta ya karanto addu'o'i. Kana ya mata tambayoyi game da addini. Wasu ta amsa masa, wasu kuma bata amsa masa ba. Hakan yasa ya yanke shawarar idan ta samu ko 2 months ne da aure, sai ya saka ta a islamiyya. Da wannan shawarar ya ɗaga ta sama suka haye bed. Janyo ta jikinsa ya murya a tausashe ya ce, "Kayan nan sun yi miki nauyi da yawa." Ta lumshe idanunta, sai dai ta gano abin da yake sanyi. Bata wani yi masa gardama ba gurin karɓar haƙƙinsa. A hankali ya fara cire mata kayan, ya fara shafa ko'ina na jikinta da lallausan hannunsa. Muryarsa a tausashe ya ce, "Haƙiƙa ina alfahari da samun ki a matsayin mata. Farida, kefa? Ni ma ina alfahari da samun ka a matsayin miji. Allah ya dawwamar da farin ciki a tsakaninmu." Ya amsa da amin. Daga nan salon ya fara sauyawa. Wasu saƙonni ya fara aika mata masu zafi. Ta rasa mai yasa take jin Sagir har cikin ranta. Tunda ya samu nasarar kasancewa tare da ita yake ta aikin abu ɗaya. Ita kanta ta san ko a cikin maza Sagir na daban ne. Tunda ya sanya Silindiyana ɗinsa a raminta yake sukuwa, har yanzu bai sarara mata ba. Sai da ya samu nutsuwa sosai kana ya rungume ta. Ga ta yi mata kamar inda kowane sabon ango yake yi wa amaryarsa budurwa. Washe gari ba su tashi da wuri ba. Bayan da suka tsarkake jikinsu suka koma bacci. Sagir ne ya fara tashi sakamakon knocking ɗin da aka yi. Ya isa gurin ƙofar ya buɗe, kana ya karɓi basket wanda 'yar aikin hajiyarsa ta kawo. Ta yi masa sallama ta koma. A dining ya ajiye basket ɗin bayan ya jera kyawawan warmers ɗin a saman tebul ɗin. Ko da ta farka ta ga baya bedroom, ta sauka daga bed ta shiga toilet. Brush ta yi kana ta yi wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin atamfa ɗinkin doguwar riga wacce ta sha aiki. Masha Allah, ta yi kyau sosai, gwanin burgewa. Ta ɗaurinta mai kyau. Kana ta ɗaura agogon hannu, ta sa sarƙa da ɗan kunne. Bakin ta shining yake yi na lipstick ɗin da ta sa. Falo ta fito, yana nan zaune da system a gabansa. Ƙarasowa ta yi bayan ta yi sallama ta zauna a kusa da shi. Ta rungume shi. Muryar ta sanye ta ce, "Shine ka fita ka bar ni?" Janye system ɗin yayi tare da ɗaukar ta zuwa saman cinyarsa. Ya ce, "Na bar ki ki huta ne." Ta yi murmushi, zamewa ta fara yi. Ya tambaye ta ina za ta je. Ta ce za ta durƙusa ta gaishe sa.
Ya sake janyo ta jikinsa ya ce, "Na fi buƙatar idan za ki gaishe ni ki haye jikinsa, sannan ki rungume ni, ki gaishe ni tare da tsarabar hot kiss." Murmushi ta yi masa, don sai da ta yi masa hakan tana ci gaba da murmushi. "Mu je mu yi breakfast, tun ɗazu Hajiya ta aiko. Allah ya saka da alkhairi." Suka wuce dining suka yi breakfast ɗinsu cikin so da ƙauna. A taƙaice dai farin ciki da kwanciyar hankali ya wanzu a zuciyar waɗannan ma'aurata. Satinsu ɗaya da biki, mahaifin Sagir ya ba mijin anti wani dan ƙareren gida mai kyau mai cike da kayan alatu. Sai dai mu ce masha Allah. Maryam yau satin ta 5 da komawar ta gida. Game da maganar bikinsu da Habibullah, magana ta yi ƙarfi sosai. Sai dai tun bayan komawanta aka tabbatar mata da cewa mahaifin Hurra ya rasu sakamakon ciwon zuciya da ya kama shi. Hanifa ko ta haukace, mota ta bige ta a gurin ta mutu, ko motsawa ba ta yi ba. Gabaki ɗaya dukiyar mahaifin Hurra ta koma gurin Maryam. Bayan biki Habibullah ne ya ci gaba da kula da dukiyar Hurra cikin aminci. Hajiya ma na son Maryam sosai saboda tana da hankali da biyayya. Hurra ta koma school ta mayar da hankali ga karatu, kasancewar ta yarinya mai basira. Hamida tun bayan da ta kwashe komai na Fayyad, hanyarta ta guduwa garinsu ta yi hatsari, hatsari mummuna, babu wanda ya fita daga cikin mota, kasancewar babban mota ce, suka ƙone ƙurmus. Imhal kuwa yana kan Maliha yana faman sha'ani. Ya ji wayansa na neman agaji. Ya dakata ya ɗauka. Yana ɗagawa aka sanar da shi mutuwar malamin mata. Malamin da shi ne yake ɗaure masa yake komai. Ya ce gashi nan zuwa. Maliha ta ga ya sauka a kanta ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Baby, ba lafiya ba, tafiya zan yi. Mutuwa aka yi min amma zan dawo." Ta ce, "To baby, amma ai ba mu gama ba." Bai tsaya ya saurare ta ba, ya tashi ya rufe. Ya fice, ya je ya shiga motar shi ya ja ta yana sharara uban gudu. Karaf motar shi ta haɗu da wata mota. Suka samu mummunan hatsari wanda a nan take ya rasa ranshi shi ma. To duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafi, kuskuren da yake ciki Allah ya yafe mana.